أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fa'ida ga mata waɗanda suke zuwa suke shafe-shafe, kaga gaɓoɓin yatsunsu nan sun yi baƙin ƙirin. Allah ya yi ta baƙin ƙirin, ita dole sai ta yi fari. Ki bari fara me ya fari, wai me abin ko da yake bari in shiru, ana son fari. Amma yadda Allah ya halicce ki dole sai kin canza. Ba ki saka haka yadda kike ba, akwai wanda yake son ki. To fa'ida ce ga yanan za a baku. Tambaya da ta yi yawa kan magana wanda suka yi coiling ko suka yi bleaching, kaga gaɓoɓin hannunsu nan yatsun sun yi baƙin ƙirin, ko kuma na yatsunsu sun yi baƙin ƙirin, ko gwiwoyinsu na nan ko na nan duk sun yi baƙin ƙirin, sun yi dabbara dabbara. Saboda ita dole sai ta zama Turai baturiya. Ta tsaya yadda kike, haka wani zai kyallaro ki kuma ya ga ke yake so a yanda kike. Tun banda ma abunku, saboda Allah, bari dai in shiru kan zurfafa. Abubuwa ne za ku yi amfani da su kamar haka. Ku buɗe kunnenku da kyau ku ji. Idan fuskan ma ta yi dabbara dabbara, idan hannun ya yi dabbara dabbara, idan kafar ta yi dabbara dabbara, da gwiwa duk sun yi dabbara dabbara, yaya za ku yi amfani domin kawar da wannan baki ya zama to kun dawo yadda kuke? Allah ya ƙara, gobe ma in kin haɗa sai ki ƙara. Da farko za a samu ruwa daidai kamar kofi 3, kofi 3, babban kofi. Sai a samu hand wash, kowane irin man wanke hannu ne, kowane iri, ba sai an zaɓa ba, inda hand wash ne wanda ake matsawa ake wanke hannu, kowane sai ki ɗan mammatsa kamar sau uku ko sau huɗu a cikin ruwan hand wash. Sannan sai ki samu gishiri, ƙaramin cokali, sai ki zuba. Bacin kin zuba gishiri ƙaramin cokali, sai ki samu ma'ul khal, ko wannan ma'ul khal shi ma in kika samu yayi, sai ki ɗan safi ko murfin shi guda biyu ko kuma cokali babba guda biyu, sai ki zuba a cikin ruwan ma'ul khal, sai ki zuba. In ki zuba sai ki juya. In kika juya sai ki sa hannayenki, ki ta wanke hannayenki. Inda kafa ne ita ma ki iba, ki ta wanke kafan, ki ta wanke kafan, kina murzawa, kina murzawa har wannan ruwan ya ƙare. Za ki riƙa ɗiba kina zubawa kaɗan kaɗan in a kafa ne. In a hannu ne za ki sa hannuwan ciki ki ta juya su, ki ta juya su, ki ta juya su. Kullum ki haka, kullum ki haka, ki samu sati 2 ko sati 3 kina haka. Za ki ga yadda abu nan ɗinki zai yi. Za ki ga yadda wannan baki-bakin duk zai fita in Allah yadda. Idan bai yi ba ki ci gaba da yi. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu wanda za ku haɗa kawar da wannan, kamar abin da ya shafi na fuska da na cinyoyi ko kuma na gwiwoyin ƙafa da na nan. Su kuma abubuwa za ku samu kamar haka. Da farko za a samu suga, suga dai, suga ta shan kunu ko ta shan koko, cokali ɗaya babba. Sai ki samu mazubi sai ki zuba. Sai ki samu zuma, zuma ita ma mai kyau, ki samu kamar cokali 2 sai ki zuba. Cokali 2 sai ki zuba a cikin zuma. Sai ki haɗa sai ki juya. Idan kika zuba, za ki samu lemun tsami. Lemun tsami sai ki raba kamar ɗaya, sai ki kasa shi uku, sai ki ɗauki ɗaya sai ki matsa a ciki. Sai ki juya, sai ki juya. Sai ki ɗibo sai ki daddangwala duk inda ya dabbara dabbaran nan, ko a hannun ko kuma na gwiwa dai, sai ki bar shi ya kamar minti 15 zuwa 20. Sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke. Sai ki sa tawul sai ki goggoge. Shi ma ki kamar sati 2 kina yi. Ki ga abin da zai faru. Idan kin yi kika ga bai yi ba, to za ki ci gaba. Insha Allahu, ko wancan na farko ko wannan, wannan abin da ya sa muka ba da shi saboda na fuska ko na gwiwoyin yabol haka na mai ake kiran shi wannan Na gwiwoyin hannu da na gwiwoyin ƙafa. So shi yasa shi wancan ruwan ba zai yiwu a riƙa ɗiba ana sa ba, amma wannan kwaɓa shi za a yi, sai a daddangwala, sai a bai a ɗan shashafa shi. Idan ya zama ya ɗan samu minti 20 ko wani abu, sai a wanke. Allah ya sa mu dace. Yar uwa, ki zamar da kanki yadda kike. Kar ki ce za ki ɓata rayuwarki, ki ɓata halittarki. Ko mun kuɗinki, wata rana sai an ce man ya ƙare. Misali yanzu kamar wannan lockdown ɗin da aka shiga na wajen watanni, duk shaguna an kulle, kuma ke kin siya, kin aje, kin yi amfani da na wata ɗaya, saura wata biyun babu, ba shago, sai ki da dabbara dabbara, sai ki ga ana wasan ɓoyo da ke da mai gida. Wallahi ki bar kanki yanda. In kuma budurwa ce ke, me ya kai ki me kin canza? In kika canza kika shiga gidan miji, shi kuma ba mai hali ba ne, kika dawo yadda kike, kuma ya auro fara ta zama baka, ya kenan? Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.